Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayani daga sassa daban-daban, musamman kalaman masu horaswa a daidai lokacin da da yawa daga cikinsu suka tafi hutun bikin Kirsimeti, kuma ana sa ran cewar washegarin Kirsimeti, kamar da Turawa suke faɗa Boxing Day, za a da fagen daga kuma za a murza wasanni. Za mu dubi kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Pep Guardiola, inda ya ba da bayani a daidai lokacin da ƙungiyarsa take shirin dawowa fagen daga a ranar Alhamis domin ganin cewar sun tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi kalaman mai horaswa Ruben Amorim shi ma na Manchester United a daidai lokacin da ƙungiyarsa take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a ranar Alhamis mai zuwa. Duka dai a cikin wannan tattauna insha Allah. Daga bisani za mu dangana Chelsea mu ji kalaman Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, musamman a daidai lokacin da ake ci gaba da sanya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a cikin jerin ƙungiyoyi da suke fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Amorim ya kara, ko in ce Maresca ba kara ba da ba'asi dangane da wannan lamari ƙwarai da gaske a halin yanzu. Yayin da daga nan dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tare da jin bayanai daga bakin ɗaya daga cikin 'yan wasan ta Cody Gakpo, wanda yake fatan Muhammad Salah na Liverpool ya ci gaba da zama a cikin ƙungiyar. Za mu dangana Arsenal mu ji bayanai da suke alakanta ƙungiyar da cebano ɗaya daga cikin 'yan wasa a nahiyar Turai wanda ake tunanin zai cike mata gurbin da Bukayo Saka ya bari a cikin togar bayan mummunan rauni da ɗan wasan ya samu a halin yanzu. Za mu dangana ƙasar wato Spaniya, gasar cin kofin La Liga, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Real Madrid gabaki ɗaya akwai bayanai saboda ba tabbas akwai bayanai kan maganar raunin matashin ɗan wasa Lamine Yamal a halin yanzu. Kazalika akwai bayanai a cikin sansanin Real Madrid ma a daidai wannan lokaci da suka shiga shirye-shiryen tunkaran wato feji na biyu a gasar cin kofin La Liga da kuma sauran kakan wasa da ya rage, wato gasar cin kofin La Liga da kuma gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai a daidai wannan lokaci. Amma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin tattaunawar a halin yanzu kuma mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. A sansanin City, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Pep Guardiola ya gana da manema labarai. Ya ba da ba'asi ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai lokacin da suke shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayan hutun bikin Kirsimeti. Pep Guardiola a nasa ɓangaren ya bayyana cewa a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City duka 'yan wasansa suna yunkuri ne na ganin cewar sun ba da ba'asi dangane da ƙungiyar tare da nuna cewar suna ƙoƙarin yin wani abu a sansanin atisayen ƙungiyar, inda ya bayyana cewar suna yunkuri ne a halin yanzu na ganin sun shawo kan matsalolin da ƙungiyar wato City take ciki a halin yanzu. Bayanan sun tabbatar daga bakin Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa wasu 'yan ƙananan abubuwa ko kuma manyan abubuwa su ne suka kasance bambanci tsakanin lokacin da City take kan ganiyarta da kuma a halin yanzu da take gwagwarmayar da take ciki a halin yanzu. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tana da dama a hannunta a ranar Alhamis domin ganin cewa ta shawo kan wato wannan ƙalubale da take ciki a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai daga bakin mai horaswa Pep Guardiola suka tabbatar. Kai ku dakata, ina ga Saje Fulkani na gaina magana dangane da agogo da yake magana. Wai ba wanda ya san ƙarfe nawa ne sai ni kadai, to yana iya kama kaga kamar yanzu ƙarfe 1 ne ta yi. Eh, 1 ne daidai a agogon 1 na dare ƙwarai da gaske. To wani lokaci in ta buga ma 2 ne, wani lokacin in ya buga 3 haka ne, wani lokacin ma in ya buga 12 ne sosai mako, amma dai kama kama ne. Amma dai yau kam agogon ya buga ƙarfe 1 ne daidai na dare kenan a halin yanzu. To mu ci gaba da bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa tawagar ɗan wasansa suna nan suna atisaye, kuma bayyana cewar bayan atisayen ne za su sani shin wane ne zai iya tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, wane ne kuma ba zai iya ba. Amma ya tabbatar da cewar tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton za su tunkari ta ne babu ɗan wasa John Stones ko da minti guda, inda babban matsalar suke kenan a halin yanzu sansanin City. Wannan ɓangaren tsaron bayan shine babban damuwa. Yau John Stones ya dawo, John Stones ya koma gobe. Manuel Akanji shi ma kusan haka. Ruben Dias ma in ya buga wasa ɗaya biyu shikenan ƙarinsa ta ƙare sai ya koma ɗakin jinya. To dai gashi yanzu John Stones shi ma bayanai sun tabbatar zai rasa wannan kara, tunda a wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a nan ne John Stones ya samu rauni a hutun rabin lokaci, aka cire shi daga wannan kara gaba ɗaya, inda bayan hutun rabin lokacin bai da ba shine yanzu Pep ya tabbatar da cewa dan wasan yana fama da rauni a halin yanzu.
Bayanan da sun tabbatar daga bakin Pep Guardiola na cewa babu wata ƙungiya da za su tunkara a halin yanzu da zama da cewa kamar ƙungiya ce wacce ta dace City ta tunkare ta domin ganin cewa ta farfaɗo daga cikin matsalar da take ciki a halin yanzu. Ya bayyana cewa yana fatan wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, 'yan wasansu za su farfaɗo su taka rawa a cikin wasan, kuma ya zama da cewa sun taka rawa a cikin wasan ne gabaki ɗaya, kuma a ƙarshe sun tsira da sakamako. Kasan suna wani tsiya kamar karawarsu da Manchester United, sun zira ƙwallo kafin ƙarshen wannan wasa, shikenan suka yi faɗuwar guzuma, a ƙarshe ya United ta doke City. Kuma na ga maka tunda ina kamar yadda muka magana da Ali Sadi Umar ne ma kira nace City United ma tunda suka doke City har yanzu ba su ƙara cin wasa ba, har yanzu ba su ƙara cin wasa ba. To City kawai gidan biki ne. Kar ka sha mamakin Everton suka doke su ba, kar ka ji mamaki ko na minti guda. Dan yanzu City su kan sai dai a yi ta addu'a kawai, ana salloli ana salati, dan lamarin su ƙwarai da gaske babu sauƙi ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Kowa ya kama cin su kawai yake. Wasa 12 ka rashin nasara 9, ka yi canjaras guda ɗaya, ka sha ka nasara ɗaya. Nottingham Forest ma ban sanya akai suka gwada ke su suka ja waɗannan. Dan akwai daman da Chris Wood ya samu wanda ya kamata a ci ya zira wannan ƙwallon a raga, amma gagara zira ta. Abin da ya sauya wasan gabaki ɗaya kenan. Kuma a ƙarshe City ba ta yi kalan yin da ta yi a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Feyenoord a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. To yanzu dai Pep Guardiola ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasansa sun kasance tare da iyalansu a kwanaki 2 da suka gabata, wanda har da ranar Talata da ya ba wato ba da bayani a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ta Everton, kuma ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasansa za su kasance da iyalansu a bikin Kirsimeti, inda bayan nan ne za su dangana sansanin atisayen City a yammacin ranar Kirsimeti domin su yi atisaye kuma su kwana a wannan sansanin atisaye kafin kuma su dangana domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, kamar da mai horaswan Pep Guardiola ya tabbatar. Ya bayyana cewa yana fatan 'yan wasansa idan suka bar wannan iyalansu suka dangana sansanin City za su gwada cewar ƙwarai da gaske sun manta da wata maganar biki, sun kuma mai da hankalinsu kan wato aikinsu na murza leda da kuma ceto ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan mataki, kamar da mai horoswan ya bayyana. To sai dai mu ce kawai za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance ba, dan ba mu isa mu ci wani abu ba. A lokaci da suka samu da iyalansu duk ana taimaka musu ne saboda su manta da kalubalen da City take ciki a halin yanzu. Kuma abu ne mai kyau, yunkuri ne mai kyau daga Pep Guardiola. Ya kwana biyu a harkar duk ya san yanayin da abubuwan suke. Wani lokaci wannan lokacin da zaka samu tare da iyalanka shine zai sa ka dan mai da hankalinka a matakin da ya dace, ka kuma taka rawa, ka dage wajen ganin cewa ka ba da abin da ake buƙata. Shi yasa duk suke waɗannan abubuwa. Shi yasa Pep ya tura kowa gida, ce duk su je su kwanta a gida su huta tukuna a ga yadda abin zai kasance. Kuma gashi lokacin biki ya zo, lokacin bikin Kirsimeti, duk dai za a yi duk abin da za a yi, daga nan kuma sai a dangana sansan atisaye a ci gaba da fafutuka tare da shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton din a wato ranar Alhamis, kamar yadda bayani daga bakin mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ta Manchester City ya tabbatar. Kakan wasa guda shida da suka wuce duk a wannan mataki City tana fafutukar neman lashe kofi ne ba. Tana fafutuka ne. Amma yanzu ba maganar fafutukar neman lashe kofi suke ba, suna neman tsira ne kawai a halin yanzu. Na ga wasu bayanai da suke alakanta Pep da barin aiki a cikin sansanin City, ya ajiye aiki ya dangana gida kawai ya kwanta saboda ya tsira da mutuncinsa, kada ya zama da cewa an manta abin da ya a duniyar ƙwallo. Ai in ya gudu yanzu a gaba za a saka shi. Da a ce ai ya gudu ne da lokacin ƙalubale zo. Kuma dama da yawa daga cikin mutane suna zargin sa da zuwa ƙungiyoyi waɗanda suke da maƙudan kuɗin da za su kashe domin ganin cewa sun cefano masa 'yan wasan da yake buƙata. Amma kuma magana ta gaskiya shine irin ƙwallon Pep ƙwallo ne mai tsada. Sai kana da kuɗi zaka iya buga irin ƙwallon da yake so ka buga. Saboda sai ka cefano masa kayan aiki, kakar kuɗi a kasuwa. Yanzu in ya zubar da makaman yaƙin sai gudu a City, ya ce ya ji tsoro ne ya gudu. To shine dai ko ni ban goyi bayan ya gudu ba, ya zanna. Ya shawo kan matsalar a haka a haka, in ya shawo kan matsalar ne zai samu ya lashe gasar ajin Premier ko ɗaya ne kuma dushi kenan, sai ya ɗauki jakar sai ce to yanzu kan ya ban kwana. Nan kan ba wanda isa ya kalubalanci shi da wani abu. City ta shiga gwagwarmaya a ƙarƙashin sa, ya ceto ta daga cikin wannan gwagwarmaya, kuma a ƙarshe ya tafi ya bar ta cikin mutunci da aminci. Shikenan babu wani zamba cikin aminci ko na minti guda idan ya haka. Duk da na ga 'yan Madrid sun fi saka City ma a gaba a halin yanzu, ba ma magoya bayan Manchester United ba. Na musamman mai kwai ya kira ni tun daga Katsina, yana ga mun su suna jin daɗin abin da yake faruwa a cikin sansanin Manchester City. Duk da wai City bata kai matakin da za su yi ada da ita ba, amma saboda Pep ne. To gaskiya dai Pep yanzu kan kansa ya ɗau ɗimi, ba ta adawa ma yake yanzu ba, Pep yana neman tsira ne yadda zai ceci kansa kawai a halin yanzu. Amma bari mu jira mu ga da lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a cikin sansanin Manchester City. To me aka yi a City idan ba mu dangana sansanin Manchester United ba? Dole ne mu raba kafa a halin yanzu. Birnin Manchester za mu makale a daidai wannan lokaci cikin sansanin Manchester United.
Amorim ma ya gana da manema labarai, dogon gana da manema labarai mako shi ma a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila su ɗin ma. Dan kasan kamar da na faɗa, United tun da suka doke City har yau ba su ƙara cin wasa ba. To za su yi fatan kawo ƙarshen wannan gwagwarmaya ne a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ɗin a wato ranar Alhamis, washe garin bikin Kirsimeti a daidai wannan lokaci. Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United, bayani dangane da Marcus Rashford za mu faro a wannan gana da manema labarai. Saboda Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United ya bayyana cewa yana ganawa da Marcus Rashford kuma suna tattauna a kullum dangane da tawagar ƙungiyar da kuma wasanni da suke murza ba da kuma wasanni da suke murza, amma ba sa magana da shi dangane da tattaunawarsa da manema labarai da kuma wasu abubuwa daban da suka shafi maganar ɗan wasan. Yawwa, shi ya ce dangane da rawar da ƙungiyarsa take taka kawai shine tattaunawar da suke da Marcus Rashford a halin yanzu. Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United da aka masa tambaya shin yana ganin wannan abu da yake faruwa da Marcus Rashford zai ɗauke hankalin tawagarsa, zai zama da cewa ya ɗan kasance abin da zai mantar da su abin da suke ƙoƙarin yi ko kuma matakin da suke. Mai horaswan ya ce ko na minti guda wannan ba damuwa ba ne a gare shi, shi dai a nasa ganin. Kuma ya bayyana cewa 'yan wasansa ma ba su damu ba, inda ya ƙara jaddada cewa kowa a cikin sansanin atisayen Manchester United na Carrington ya san abin da mai horaswan yake buƙata daga Marcus Rashford domin ganin cewa ya ci gaba da buga wasa. Ya bayyana cewa dan wasan ma karan kansa ya san abin da ake buƙata daga gare shi domin ganin cewa ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amorim ya jaddada manema labarai cewa yana so dan wasan ya nuna iyakar iyawansa ne. Yace musamman dan wasa wanda yake ɗauke da iyawa da kuma nagarta irin ta Marcus Rashford. Ya ce babban iyawa ne da Marcus Rashford, don haka ana buƙatar sai kasance mutumin da zai amince da manya-manyan abubuwa a cikin sansanin Manchester United, ya kasance ya saka kansa a cikin matakin yin manya-manyan abubuwa tare da taka rawa akan mataki fiye da kowane ɗan wasa a cikin Manchester United. Ya bayyana cewa irin haka tana iya faruwa da 'yan wasa da dama, musamman idan mutum ya kasance ya daɗe a guri guda na wani ɗan takaitaccen lokaci, kamar yadda mai horo Ruben Amorim ya bayyana. Ka san mutumin nan ya zo United kwanansa nawa ne gabaki ɗaya, amma ya fahimci abubuwa da dama a cikin ɗan ƙanƙanin lokacin nan da ya ɗauka yana aikin horas da 'yan wasan Manchester United. To, Marcus Rashford yana cikin ƙalubale a halin yanzu. Dan mai horaswan ya bayyana cewa wannan yana iya kasancewa lokaci mafi ƙalubale a cikin tarihin Manchester United. Amma Amorim ya bayyana cewa a wannan mataki dole ne su karɓa haka kuma su amince da shi tare da mai da hankali su taka rawa a mataki mai ƙarfi domin ganin cewa sun farfado daga cikin wannan ƙalubale kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya bayyana cewa ba Marcus Rashford shi kaɗai ba, ya saka kowane ɗan wasan Manchester United a cikin lissafi a halin yanzu na ganin shi ma ya taka irin wannan rawa da yake tsammanin Marcus Rashford ya taka domin ganin cewa sun ceto ƙungiyar tare da farfado da ita. Mai horaswan babban ƙungiya kenan. Ba ma a nan bayanin nasa ya burge ni, kuma ba ma a nan zan tsaya ba a daidai wannan lokaci. Ci gaba da tafiya za mu yi, saboda ba a san mai horaswa Ruben Amorim in kana bibiyan bayanan da yake bayarwa za ma ka ɗauka Manchester United lafiyan ta kalau ne, saboda ba'asin da yake bayarwa a gaban manema labarai ya ma far wanda ƙungiyar take taka wasu lokutan. Billahi lazi, kaman karawansa da Tottenham ɗin nan, duk da daga baya sun ɗan farfaɗo, amma kalaman Amorim ma sun fi gamsar da mutum akan ya zauna kalli ƙungiyar. Wasansa da FC Bournemouth, wannan bayanin da Amorim ya yi a wannan ganawa da manema labarai kafin tunkarar Wolves da kuma bikin Kirsimeti ya ma fi ka zauna ka kalli ƙungiyar, magana ta gaskiya ina ga maka. Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci Marcus Rashford yana son buga wasa, amma kuma hukuncin nasa ne, hukuncin nasa ne kuma shi kaɗai. Yawwa, shi kaɗai zai iya yanke hukunci, kuma ya ce shi ne yanke hukuncin Marcus Rashford ya zauna a gida, shi yasa baya amfani da shi a wasannin da suka gabata, kuma a wannan karama da za su yi da Wolves sai an tantance an gani shin ya shirya tunkaran wannan wasa ko a'a. Mu ajiye lamarin Marcus Rashford a gefe guda, yana karɓan abin da ya dace da shi ne, saboda ya kwana biyu yana shuka tsayen da babu wanda ya taɓa tsayar da shi ya dakatar da shi, aka kuma ƙalubalance shi irin wannan ƙalubalanta mai kyau na ganin ya fito da iyakar iyawansa a cikin sassanin Manchester United. Amorim a nasa ɓangaren da aka masa tambaya dangane da tawagar ƙungiyar na cewa shi ya yake gani akan matakin sauye-sauye da yake a cikin Manchester United. Ya ce shin ya ne kam zai sauye-sauye nan ne a karawa da Wolves ko kuma ya ne ake ganin wannan wasa ake tsammanin sa. Amorim ya bayyana cewa ba mataki na yin sauye-sauye ba ne shine damuwarsa ba a halin yanzu. A'a, shi damuwarsa ya lashe wasanni ne, kuma ba a lashe wasannin ba yana gudun samun raunuka wa 'yan wasansa. Abin da bai horo sun yi bayyana kenan.
Ya ce mafi mahimmanci shine wannan maganar rauni shine abin da ya fi tsoro a daidai wannan lokaci. Ba wai yana yin waɗannan sauye-sauye ba ne saboda ya ba da dama wasu 'yan wasa ba, ya ce wannan ba damuwarsa ba ne. Amorim ya ƙara bayani ƙwarai da gaske inda bayyana cewar Matthijs de Ligt a halin yanzu yana fama da rashin lafiya. Harry Maguire ya buga mintuna 90 a karawa da City. Ya buga mintuna 90 a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth, amma ya wutar da shi a karawa da Tottenham ne saboda ya dawo ne daga rauni shi ma a daidai wannan lokaci. Dan haka ya bayyana cewa dole ne sai yayi wannan sauye-sauye domin yin lissafi da irin waɗannan 'yan wasa da suke dawowa daga rauni, domin ganin cewa ba a buƙace su su yi abubuwa fiye da abin da suke ɗauke da shi a jikinsu ba. Ya bayyana cewa Kobbie Mainoo shi ma daga rauni ya dawo a daidai wannan lokaci. Dan haka dole ya zauna ya nazari tare da lissafi shin ya lamarin ɗan wasan zai kasance, zai iya tunkarar Wolves ne ko a'a. Ya bayyana cewa Rasmus Højlund ya buga wasanni biyu a jere, kuma shi yasa yayi lissafin cewa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth ma gabaki ɗaya yana buƙatar sabbin 'yan wasa daga benci ne ma su shigo domin ganin cewa sun tallafa ƙungiyarsa ta yi yunƙurin kwasan maki uku a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a daidai wannan lokaci. Amorim mai horas da 'yan wasan United ba a nan ya tsaya ba. Ya bayyana cewa a wannan mataki yana buƙatar lashe wasanni, saboda ya sani cewa ya kamata ya lashe wasanni a wannan mataki, kuma ya bayyana cewa ya sani cewa suna ɗauke da shiri na musamman na ganin sun tafiyar da ƙungiyar akan sabon lissafi da yake ƙoƙarin yi a daidai wannan lokaci. Kuma mai horaswa ya bayyana cewa yana sane a babban ƙungiya dole ne ka lashe wasanni, kuma saboda ba ka samun isasshen lokaci a babban ƙungiya kamar da mai horaswan ya bayyana. Rashin wannan isasshen lokaci shine abin da yake ƙara jaddada ma cewa dole ne ka lashe wasanni ba tare da ɓata lokaci ba. Amorim ya bayyana cewa yana da lissafin a cikin kansa na ainihin abin da yake so a cikin sansanin Manchester United, kuma yana lissafi ne a halin yanzu na ganin ya tafiyar da ƙungiyar akan wannan abu gabaki ɗaya. Damuwansa shine ba wai ya hutar da 'yan wasa domin ganin cewa ya ba wa kowa dama ya kuma kalli makomar ƙungiyar a shekaru masu zuwa ba. Ya bayyana cewa lissafinsa kawai shine ya zama da cewa kungiyarsa ta tsire wa raunuka. Shi ne abin da ya sa yake wannan sauye-sauye daga lokaci zuwa lokaci. Ya ce idan ba aka samu raunuka wannan gagarumi ne kuma babban matsala ne kamar da mai horoson ya bayyana a daidai wannan lokaci. Amorim dangane da matakin da Manchester United take mataki na 13 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya ce wannan tambaya ne mai matuƙar wahala, mai matuƙar wahalan ansa kamar da mai horoson ya bayyana. Amma ya ce suna sane, kuma abin da suke mai da hankali a kai a halin yanzu shine kada ya zama na cewa sun mai da abin ya zama kamar sun saba da shi kuma ya zama kamar matakin da suke kina. Ya ce lissafin su halin yanzu shine su sauya wannan lamari duka, su ceto Manchester United tare da dawo da ita kan ganiyarta kamar da mai horoson ya bayyana. Abin da ya burge da shi shine ko kaga wannan magana da yi na cewa suna mataki ne mawuyaci don haka dole su ceto kansu, tabbas haka bayanin yake. Kuma da ya ƙara gaba sai ya ƙara jaddada cewa suna yunƙuri na ganin cewa sun manta da wannan ƙalubale sun kuma mai da hankalinsu akan ceto da ƙungiyar, kada ya zama da cewa sun saba da zama a mataki uku a teburin gasar ajin Premier. Kuma ya bayyana cewa babbar ƙungiya ce, ƙwarai da gaske babbar ƙungiya ce Manchester United, don haka babu lokaci, dole ne ya lashe wasanni. Ya san duka waɗannan abubuwan, a bar shi aikinsa, a ba shi lokaci a ci gaba da haƙuri shine kawai abin da zan ga muku a daidai wannan lokaci. A ba shi lokaci ya ci gaba da aikinsa kawai. Ten Hag dai shi kakansa na farko kan ya zo ya gudu waɗannan matakan nasa gabaki ɗaya da ya wato taka rawa da su aka fito duniya aka san shi da su. Tun kakansa na farko ma a Manchester United ya gudu wannan. Kakansa na biyu ne ya yunkurin saka tawagar 'yan wasan akan wannan mataki, wanda kuma hakan ne kasance ƙalubalen da suka fuskanta na ganin sun fahimci abin da yake ƙoƙarin yi sun kuma ceto kansu daga dukkan wani ƙalubale. Kakansa ta uku kuma ya aka kare, kaga yanzu an kore shi. To Amorim yana gudun wannan ne tun a halin yanzu. Ɗan wasan a lokacin da ya kamata an ba shi lokaci ya shirya tawagar shine ke ƙoƙarin amfani da wannan lokacin ya zama da cewa a ƙarshe lokacin da aka ba shi zai ƙare, ya riga kammala sai ta kan ƙungiyar, sai dai kawai a ci riban wannan haƙuri da aka yi na lokacin da aka ba shi. Ka gane lissafin ai. Ten Hag shi ya zo ya gama ƙure lokacin haƙurinsa ne gabaki ɗaya kuma ƙungiyar ba ta hau City ba, saboda ya gudu wa abin da aka san shi da shi tun a farin farko. Amorim kuma yana ƙoƙarin tsere wannan kuskure ne tun kafin a je ko ina. Kamar da ya faɗa ne ya ce idan ya tserewa abin da yake ɗauke da shi da kuma abin da iya, shekara mai zuwa ma za a tsinci United irin wannan mataki ba tare da ta inganta kanta ba. Ku yi haƙuri ku bashi lokaci a cikin sansanin Manchester United ƙwarai da gaske a halin yanzu. Kai mu jefar da Manchester United, ba ma son maganin ƙungiyar da take mataki na 13 a teburin gasar ajin Premier. Mu je matakin ƙungiyar da take fafutukar neman lashe gasar ajin Premier a halin yanzu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Enzo Maresca ya mayar mana da martani, ba wai ni kaɗai ba, mutane da yawa Maresca mai horas da 'yan wasan Chelsea tabbas ya mai da martani dangane da magoya baya wanda suke bibiyar lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tare da waɗanda suke fatan cewar ƙungiyar za ta yi fafutuka tare da takawa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. To Amorim, ko in ce Enzo Maresca, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ya bayyana cewa magana ta gaske a halin yanzu shine ba sa fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya ce ba wai yana waɗannan kalamai ba ne saboda ya ɗauke matsin lamba akan tawagarsa ba, a'a. Ya ce shi ba wannan ba ne damuwarsa, yana faɗan wannan bayani ne saboda zallan zunzurutun gaskiya ke faɗa, kuma saboda haka abin yake. Shi yasa ya ba da wannan ba'asi dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar daga bakin wannan mai horaswa. Eh to, ni ma duk gaskiya na tsammanin matsin lamba ne baya so dora akan tawagar ɗan wasan su, shi yasa ke duk waɗannan kalaman. Amma da na kalli karawansu da Everton ɗin nan da aka tashi suka gagara zira ƙwallo, na ce to dai gaskiya maganar Maresca nan akwai gaskiya a ciki tsakani da Allah dai sosai ma kuwa, saboda irin waɗannan wasanni ne yake nuna cewa ƙungiya ta shirya fafutuka. Dan akwai lokacin da kake buƙatar abu na musamman daga cikin tawagarka, wani ɗan wasa ya zo ya baka shi. Amma kamar yadda ya faɗa, duk 'yan wasan yanzu suke tasowa, da yawa daga cikin su babban kofin da suka buga a tarihin su na murzali daga baki ɗaya ƙungiya shine karawan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Liverpool, wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao a kakan wasan da ta gabata. To dole ne mu ba su lokaci na ganin sun fahimci kansu tare da fahimtar junansu a daidai wannan lokaci. Amma Maresca dangane da tawagarsa ya ba da ba'asi dangane da Cole Palmer a daidai wannan lokaci. Ya ce fa Cole Palmer a halin yanzu ya koma matakin ƙara fahimtar wasanni ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Saboda yanzu ya bayyana cewa mutane sun mai da hankali a kansa sosai, wanda da yawa daga cikin wasannin da suke fafata ana haɗa shi da wani ɗan wasa ne da zai makale masa a kodayaushe. Don haka dole ne sai ya gyara lissafinsa kafin ya san shin menene abin da ake ciki a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, kamar da waɗannan bayanai da suka tabbatar daga wasannin da Chelsea suke fafatawa. Maresca bayyana cewa watakila idan ya haɗa Cole Palmer tare da ɗan wasa Joao Felix za a iya samun mafita, dan yana ganin shi ma na ɗaya daga cikin mafitan da ƙungiyar ta Chelsea take iya ɗora fatanta akai a daidai wannan lokaci. Mai horaswan ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci a halin yanzu amma dole ne su makale tare da ɗan wasan su wato Cole Palmer, saboda yana haɗa damammakin zura ƙwallo, yana kuma zura ƙwallaye a wasannin da suke fafatawa. Duk da wannan haɗa shi da ake da 'yan wasa ya zama da cewa sun makale masa a lokacin da Chelsea take murza wasa kuma sun ba shi ƙalubale, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar a halin yanzu. Magana ta gaskiya shine ni tun karawansu da Everton ɗin nan ma na yi tsammanin zai tsoma Joao Felix tun da wuri. Dan ka san akwai waɗanda idan suka yi tauri sai kai musu tauri kai ma. Yawwa, in sun zo da adda ne yaƙin, kai ma ka ɗauko adda, ka ɗauko guda biyu in ka tashi ɗaukowa. Ka haɗa Cole Palmer tare da shi Joao Felix ɗin su shiga filin, ka ga yadda abin zai kasance. Wallahi tallahi in za su iya su tare su gabaki ɗaya, in sun tare su gabaki ɗaya an tashi za mu ce eh ai mun yadda sun tare duka 'yan wasan da ka sanya. Amma an tashi a wasa muna ganin akwai nagarta abinci da ya kamata mai horson yayi wani abu fiye da abin da a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea gaskiya. Amma bari mu jira mu gani. Shi ma Maresca kamar yana ƙoƙarin koyon aiki akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne fa. Yana koya ne, ko da yake wannan shine kakansa na farko a gasar ajin Premier. Amma na ga maka idan ya ci gaba da tafiyar da wannan tawagar a haka, aka ci gaba da tafiya a haka, gaskiya akwai rikici a gaban mutane. A gasar ajin Premier ba akwai rikici gaskiya. Saboda tawagarsa yana ɗauke da 'yan wasa masu nagarta da yawa, wanda kowane mai horaswa zai so tawagarsa ta kasance da nagarta irin wannan wanda wato Chelsea take da shi a halin yanzu da kuma abin da yake hannun Enzo Maresca. Maresca ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ba tare da ɗan wasa Romeo Lavia ba. Romeo Lavia babu shi saboda rauni kamar da Enzo Maresca ya tabbatar, inda Maresca ya bayyana cewa suna dakon gwaji da aka yi wa ɗan wasa Mykhailo Mudryk domin ganin an ƙara samun tabbaci shin menene gaskiyan rahoto da kuma bayani da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila FA ta bayar dangane da ɗan wasa Mykhailo Mudryk na wannan ƙwaya da sha wanda ta ƙara masa garkuwa ta tallafa masa ya taka rawar gani a wato wasu wasanni da ya fafata, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Yamma muna dakon wannan bayani gaskiya, muna so mu ji shin menene gaskiyar lamarin a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma dai ko da Mudryk ko babu Mudryk akwai 'yan wasa da dama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda za su ceci mai horo su Enzo Maresca a wannan mataki na wasanni lokacin da suka ɗauki libi. Kasan za a buga washe garin bikin Kirsimeti ranar Alhamis, akwai wasanni ƙarshen mako ranar Lahadi da kuma Litinin. Daga nan kuma ran ma ranar 1 ga watan Janairu Ana buga wasanni a gasar ajin Premier. Ka gane, dan haka abin babu sauƙi ko na minti guda. Yanzu ne ko ne mai horarwa ke buƙatar tawagarsa, kuma yanzu ne Maresca zai juya tawagarsa yadda yake so, kuma ya bada isasshen lokacin wasa wadda yawa daga cikin tawagar 'yan wasansa a halin yanzu, musamman masu ƙorafi irin su Christopher Nkunku da suke ƙorafin ba sa samun isasshen lokacin murza leda, ga dama ta same su. Eh, ƙwarai da gaske kowa da zai samu damar buga wasa a wannan mataki. Kaga a Manchester United, Amorim ne yake korafin cewa dole ne ya amfani da 'yan wasa da dama saboda ya gudu wa raunuka. Kaga nan kuma shi waɗannan yana da 'yan wasa bila adadin birjik. Allah, to dama duk wanda ya kashe biliyan 1 ce bano 'yan ƙwallo da kaga kashe wata miliyan 100 ko 200 ko 300, ka san akwai bambanci ai. To shine dai yasa wasu daga cikin Manchester City a yanzu nake ganin bayani na 'yan wasan da suka ce fanar su Eric Garcia, su Cole Palmer, duk da suka bar ƙungiyar, su Jadon Sancho a shekarun baya, wannan duk rabo ne. Kowa idan an bincika za a ga dole za ya dan sallame su 'yan wasa masu nagarta. Amma ƙarshe menene mafi muhimmanci? Cefane ta hanyar da dace, ka inganta tawagarka ba tare da ka fuskanci ƙalubale na sallamar da 'yan wasa ba tare da mai gurbin su ba. Mai gurbin 'yan wasa na da matuƙar amfani ƙwarai da gaske, shi sa City take shan wahala. Ta bar 'yan wasa da yawa sun tabbata mai gurbin su ba sosai mako, kuma ba su sabunta tawagar akan matakin da ya dace ba. Mu ajiye bayani daga cikin sansanin Chelsea, duk da na ga Maresca yana ƙara jaddada cewar ƙwarai da gaske a ƙarshen kakan wasa ana iya tsintar City a fafutukar neman lashe wannan kofi. Mu dangana sansanin Liverpool, wacce a halin yanzu mun sani ƙwarai da gaske tana fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan wasanta na gaba Cody Gakpo ya bayyana cewa yana fatan Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool ya kasance a shirye domin ganin cewa ya sabunta kwantiraginsa. Ya ce yana fatan Mo Salah zai ci gaba da jan ragamansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, zai ci gaba da yin wato takarwa ƙungiyar kamar da mai horosu komai da ɗan wasan ya bayyana, domin ganin cewar ya sanya hannu akan wannan sabon kontragi ya ci gaba da jan zaransa. Ya ce yana fatan za su ci gaba da taka leda tare na tsawon lokaci a cikin sansanin ƙungiyar, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar daga bakin ɗan wasa Cody Gakpo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ka san me matsalar shine? Ba a maganar Salah ya sabunta kontragi, Salah ya to ta yin da suka bashi shi ya masa ne. Magana ta gaskiya, na ga ya ba masa rawar da yake takawa, tallafin zura ƙwallaye da yake bayarwa, ƙwallaye da yake zira da kansa, wanda yanzu haka ya shiga cikin jerin tawagar 'yan wasa huɗu na farko da suka fi zira ƙwallo a tarihin Liverpool, ya shiga cikin jerin 'yan wasa na 10 na farko da suka fi ba da tallafi a zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya ma. To shine dai, to kana da irin wannan ɗan wasan a hannunka amma kana wasa da shi, kana lallaɓa shi a hankali, ka bashi contract, ka duk abin da yake buƙata ku ɗauka ku bashi. Da shi da wannan Virgil van Dijk da Trent Alexander-Arnold. A cikin Real Madrid akwai bayanai dangane da Trent Alexander-Arnold na ba. Wallahi akwai bayanai daga Real Madrid ƙwarai da gaske kan Trent Alexander-Arnold. Saboda bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin Real Madrid din lissafin su ya kare akan abu guda ɗaya ne a halin yanzu. Na ganin sun kammala ɗaukar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu. So suke su kammala duk wani bayani da ya shafi maganar Trent Alexander-Arnold a wannan mataki. Kuma ka san ƙaramin aikinsu ne. Ya suka yi da Kylian Mbappe, irin wannan lokaci suka yi amfani da shi suka ɗauki Kylian Mbappe. Kuma da yake 'yan duniya ne, da suka tashi sai suka tura Mbappe, sai da ya kammala komi a birnin Madrid ya koma birnin Barcelona, kafin ya bari aka gan shi ma aka ɗauki hotonsa. Daga nan ne bayanai suka ta sintirin cewa ai an ga Kylian Mbappe a birnin Barcelona, me kai shi birnin Barcelona kaza, duk shiri ne. A ƙarshe ina je Real Madrid je, kuma wannan lokacin ne watan Janairu zuwa Fabrairu nan a nan suka kammala komi da ɗan wasan. To haka suke, mafiyan ƙwallo kenan kamar yadda mutane suke faɗa. Real Madrid ba ai sai an gyara shiri ƙwarai da gaske akan waɗannan mutane a daidai wannan lokaci. Amma na gaya maka, idan ka ga ba su ɗauki Trent Alexander-Arnold a watan Janairu ba, to Liverpool ta yi wani abu ne dangane da wannan ɗan wasa. Cody Gakpo, kalamanka ba za su yi tasiri ba idan har Liverpool ba su yi abin da ya zaci kan ɗan wasa Muhammad Salah ba. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Amma tunda mun raba kafa mun shiga cikin sansanin Real Madrid, mu dangana sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wanda fa ƙwarai da gaske ƙungiyar bayanai sun tabbatar da cewa kasan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga, wasan su na ƙarshe da suka murza kafin hutun wasannin ƙasashe, wato hutun wasanni ko ce hutun bikin Kirsimeti da kuma sabuwar shekara da aka tafi. Mai horaswa Carlo Ancelotti ya amfani da Eduardo Camavinga a gurbin lamba 3, Lucas Vazquez a gurbin lamba 2, duk ba 'yan wasan baya ba ne. An ɗauki Aurelien Tchouameni ɗan wasan tsakiya, an haɗa shi tare da Antonio Rudiger, wanda Rudiger ne kaɗai ya kasance ɗan wasa guda ɗaya tak na baya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a wannan wasa gabaki ɗaya da suka murza. To, bayanan da sun tabbatar da cewar mai horaswa Carlo Ancelotti ya yi amfani da ɗan wasa Eduardo Camavinga a gurbin lamba 3.
Lokacin da yake da Fran Garcia tare da Ferland Mendy a benci gabaki ɗaya, wanda ana ganin wannan ya riga ya karkare dukkan wani bayani da ya shafi maganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci idan aka zo ga matakin gwagwarmaya na amfani da 'yan wasan baya a cikin sansanin ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar. Shine rahotannin da suke fitowa daga cikin sansanin Real Madrid a daidai wannan gabar. To ana ganin yunkurin su ya kare akan matakin su amfani da kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu su kawo maslaha dangane da wannan gurbin lamba biyu. Kai, amma Vasquez ya yi ball a kara da Sevilla nan ba. Billahi lazi Vasquez ya taka rawa, na daɗe ma ni ban ga Vasquez ya ƙoƙarin dai a wannan kara ba. Ko dan an daura mar kambun captain ne. Ya taka ta kaman captain din. To shine dai. Amma bari mu jira mu gani. Duk da wasu bayanai sun tabbatar da cewar Carlo Ancelotti ya yi nazari ne dangane da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla, ya gane cewar Lukebakio zai ba ƙungiyar ta Real Madrid matsala, shi yasa ya ɗauki Camavinga ya saka shi a wannan gurbi, ya bashi wato alhakin tare ɗan wasan, kuma ya yi yunkuri na ganin ya tare shi ƙwarai da gaske a wannan karawa da Real Madrid ta casa ƙungiyar ta Sevilla har da ci 4-2 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To bayanai dai sun tabbatar da cewa dawowar ɗan wasa wato menene sunansa David Alaba daga rauni shine abin da yake ƙara jaddadawa Real Madrid cewa babu amfanin sayan ɗan wasan ba ta tsakiya a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu. To kuna da Raul Asensio yanzu ya dawo, ga Alaba zai dawo, ga Antonio Rudiger yana nan yana taka rawa, ga Aurelien Tchouameni shi ma ya kasance mutumin da yake cike wannan gurbi daga lokaci zuwa lokaci. To ina amfanin ka tsaya kana kashe wasu kuɗi kana maganan cefano ɗan wasan baya da sauransu, ka cefane na gefe da gefe biyu da uku shine abin da ake buƙata, ka kuma je ka samu ɗan wasan tsakiya mai kyau wanda zai taimaka maka wajen riƙe ƙwallo tare da mamaye wasa, shikenan magana ya riga da ya ƙare. To shine abin da ake buƙata a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa. Idan har kai nazari akan lamarin zaka gane haka. Ni akwai ɗaya daga cikin 'yan Real Madrid, Mubarak ɗan sarki ne ko Mubarak menene sunansa, da ya kira ni, ɗan Kaduna ne shi ma, dan makarfi ne, ina ga ya ce min wai in yana so ya kalli faifan bidiyo sai ya hau kan bishiya, idan ya je gonar sa kafin ki iya sauke faifan bidiyo. Na ce kai, har da su kan bishiya mun shiga aku. To shine dai, amma ba za mu ba ku kunya ba, ka sani in dai ka hau kan bishiya ka sauke faifan bidiyo, in ka sauke ka ji bayanan ba za ka yi nadama ba ko na minti guda, saboda tabbas kwalliyanka na hawa kan bishiyan za ta biya kuɗin sabulun wankan ka idan ka sako. Zan iya ga maka wannan bakirjin gama, saboda ƙwarai da gaske za ka samu sahihan bayanai masu nagarta musamman dangane da tawagarka na ƙungiyar ka ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Juan Martinez ma ya da atisaye a halin yanzu. Ya riga ya fara yunkuri na ganin ya karkare dukkan wani wato magana da ya shafi maganar rauninsa ya kuma da fagen daga. Dan bayanan sun bayyana cewa ana sa ran cewa kafin ƙarshen kakar wasa ta bana ma dan wasan zai murza leda a wasu wasanni da Real Madrid za ta fafata, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Juan Martinez, kai sauri ka dawo, gaskiya ana buƙatar ka. Amma matsalar shine akwai Raul Asensio ya sha gaban ka, wanda Isaac wakilin Real Madrid na ƙasar Cote d'Ivoire ba zai yadda ba dangane da wannan. Ban san me abin da sa yake fusata dangane da Asensio ba buga wasa ba, duk ransa yana taɓaci da sauransu. Yawa ita ƙwallo haka take, sai ana haƙuri kan gobe. Wani ma kana gani ka san ya iya, bayan da ka iya kana san sa haka nan za a ce fa da shi, babu kuma abin da ka isa kai wallahi, sai dai ka yi haƙuri kawai ka ci gaba da bibiyansa akan duk ƙungiyar da ya je. To a cikin sansanin Real Madrid ana ta maganar raunukan 'yan wasa waɗanda za su dawo. Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan Real Madrid mutum ne wanda a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ya ɗora fatansa gabaki ɗaya akan maganar hutar da 'yan wasansa ta hanyar da ya dace a wannan hutu da aka tafi. Wanda shine dalili na farko na musamman da yasa Carlo Ancelotti ya sallama ɗan wasa Vinicius Junior ya ba shi ƙarin hutu domin ganin cewa ya tafi ya je ya ɗan shakata, ya ɗan wartsake kafa kafin kuma ya shirin dawowa domin tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bayanan sun tabbatar da cewa a halin yanzu Carlo Ancelotti ya ɗauki wannan hutu na tsakiyar kakan wasa da mahimmanci, musamman wa jerin 'yan wasansa waɗanda suka kwana biyu suna murza wasanni a gasar cin kofin zakaru da gasar La Liga da kuma dangana domin fafata wasanni wa ƙasashensu na haihuwa. Yasa ɗauki wannan hutu da muhimmanci, yana buƙatar 'yan wasansa su watse domin ganin cewa kowa ya ji ya huta, ya shakata, ya washe kafa domin ya shirya tunkarar ƙalubale da ke gaba wato Real Madrid a wannan kakan. Na ga maka sun riga sun sani, duk 'yan wasan gogaggu ne, sun san yanzu ne lokaci mafi muhimmanci a kakan wasa daga zaran an juya shekarar nan. Sun sani fara daga watan Janairu wannan gasan cin kofin Super Cup ta ƙasar Spain, sun san daga nan abin zai fara. Daga nan kuma sun san daga nan shikenan sai a maganar zagaye na 16 a gasar zakaru, Wasanni da za a fafata quarter final a turance, wasan dab da na kusa da na ƙarshe semi final, wasan wato ƙarshe kusa da na ƙarshe kenan, sai kuma final ɗin gaba ɗaya. Sun san lokaci mai mafi mahimmanci kenan. Yawa duk da na ga suna nan a gasar cin kofin Copa del Rey, amma Real Madrid da na sani za su yi buga shirman su a Copa del Rey a cire su shikenan. Sai su koma su washe kafa su yi kaman ba su ma san me yake faruwa ba. Sai ga sun riƙe wuta a gasar zakaru da gasar cin kofin La Liga. Wanda yanzu na gane ƙwarai da gaske jinja ta fara shigan su, sun fara shirin tunkarar wannan feji na biyu a wato waɗannan gasanni gabaki ɗaya a halin yanzu. Carlo Ancelotti bayanai sun tabbatar da cewa yana son Rodrigo shi ma ya lafiya. Daga zaran an da daga wannan hutun ya zama da cewa ya shirya tunkarar duk wasu ƙalubale da ke gaban Real Madrid, saboda yana so dan wasan ya zama da cewa ya zauna a cikin togar ba a isa a cire shi ba, tawagar 'yan wasa mutum 11 na farko a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a halin yanzu. To dai ka ji bayanai daga cikin sansanin Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Bara mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kai mu ajiye waɗannan bayanai daga cikin sansanin Real Madrid mu goma birnin Barcelona kafin mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a halin yanzu. 'Yan Barcelona yanzu gudun mu suke fa, maganin gaskiya ga muku. Dan shugaban magoya baya bana shi da kansa ya ce mu wallahi yanzu gudun faifan bidiyo ke, saboda ya san dole za a yaba 'yan adawa. Tace to ko kai wasa da daman ku, Allah ya ba ku daman ku kai ta wasa da shi, karawan ku da Atletico Madrid ɗin nan ba irin abin da ba ku samu ba gagar sha, kuna samun damammaki kuna taɓarin su. Barcelona fa na ga maka yanzu dindin da na ga sun yi barin manyan damammaki guda 50 da ɗora hannu aka, saboda ban yi tsammanin a ya zuwa yanzu a wasa 19 za ka yi barin manyan damammaki guda 50 ba. To ana nan ana ta tafka muhawara a cikin gida dangane da lamarin dan wasa Robert Lewandowski na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wannan muhawara da ake tafka ba ta wani abu ba ne illa iyaka muhawara ce wanda ta shafi maganar shin za a ci gaba da ɗora fata akan wannan ɗan wasa ne ko za a cefano wani a kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakar wasa ta bana. Deco har ya aikin sa dan ya shiga fito da jerin ɗan wasa lissafi yake na shin wane ne da wane ne ma za su saya a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa idan har sun yanke hukuncin sayan ɗan wasa kenan ƙwarai da gaske. An ba da sunan jerin 'yan wasa daban-daban. Ɗaya daga cikinsu Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Kuma ba ma shi kaɗai ba ne a nan bayanin ya tsaya ba a daidai wannan lokaci. Saboda ka sani Robert Lewandowski zai cika shekara 37 a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Akwai sunan Victor Osimhen na Super Eagles ta Najeriya da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli wanda yake aro a Galatasaray a halin yanzu. Akwai Darwin Nunez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ga kuma Erling Braut Haaland wanda tabbas mun sani kwanaki da suka gabata gabaki ɗaya bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin Barcelona suna ci gaba da alakanta ƙungiyar da wannan ɗan wasa. Wanda bayanai sun bayyana cewa City ta san wato Liverpool ko in ce Barcelona ta san abin da ake buƙata ta yi domin ta mallaki wannan ɗan wasa. Wanda bayanan sun nuna cewa idan har ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta gagara samun gurbin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa, hakan zai buɗe wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona ƙofar da ya dace domin ganin cewa ta ci fano Erling Braut Haaland. Duk 'yan wasan mamayin zira ƙwallo ne, amma Osimhen shi ma ya ƙware a bari ba. Yawwa dan a damammaki manya guda 50 da aka yi bari a Barcelona, Lewandowski ya barin manyan damammaki 14 a wannan kakar. Rafinha ya yi barin 11. Rafinha wurin ki dukan su ma da sauƙi dan suna ci kuma sun cici. Yawwa yanzu ne kawai bacin rana ta so shikenan abubuwa sun rincaɓe a cikin sansanin Barcelona, kawai magana ta gaskiya kenan. Amma bari mu ga inda muhawarar za ta ƙare. Amma fa duk inda kake da ɗan wasa mai shekaru 37 yana buƙatar mataimaki. Matsalan kuma Lewandowski duk inda aka siyo wani wanda yake kallon wannan gurbi nasa yana ganin daman wannan gurbi, wallahi Lewandowski in ya fara bala'i sai ka rasa yadda zaka da shi, haka yake. Haka kakan da ta gabata ai da suka je suka ɗauko Victor Roque a watan Janairu shi ke nake to sai mu ga mintin da za a bashi ya buga wasa ai. Lewandowski ya dinga cin ƙwallo har ƙarshen kakan wasa kawai. Aka rasa yadda za a yi da shi. Victor Roque yanzu gashi ya koma ina ne Real Betis yake ne ko Real menene? A ga shi kuma ƙarshen sa kenan ya zo a Barcelona. Lewandowski ya tattara masa kayansa ɗan tsummo karansa ya bashi ya ce masa kai nan ba wurin zaman ka ba ne, tafi ka ba mu waje. Yawwa nan namu ne mu jajayen wayoyi manyan shugu nan muke buga, kai kuma yaro ne tukuna yanzu kake ƙoƙarin tasowa. Abin da ya gaya masa kenan. Kuma gashi yanzu ya tafi ya ba da wuri. Kuma Barcelona a halin yanzu ba ta da wani dan wasan lamba 9 illa iyaka sai shi Robert Lewandowski. Amma kuma mun yi maganar cefano sabbin 'yan wasa ƙwarai da gaske a wannan mataki. To bari mu gani ko abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Dan a halin yanzu 'yan wasan da Barcelona take da su ma ana nan ana ta gwagwarmayar shin ta yaya za a yi musu rajista.
Ina ganin wani ɗan tsiya zo yana saka Barcelona a gaba, yana cewa wai ƙungiyar su na ƙasar Chad ma ta fi Barcelona, yana ta ɗura Barcelona a shari'a. Nace subhanallahi, mu ba da ƙwarin gwiwa mutane su dinga kuza a shari'a. Kai bayani na lissafi na hankali, kar ka zagi. Yau ka ce musu kawai sun kwafsa, su shirme ne, shikenan. Ka ga musu haka kawai an wuce wajen. Amma dai ko ce musu da kai ƙungiyar ku ta Chad ma ka gama da su ake magana ta gaskiya, Chad suna ƙwallo ne. To shine dai ko suna yi ma dai ba ma ganin su, ko irin yan gasanni da ake buga na nahiyar Afirka da sauran su nan duk ba ma ganin su. To a cikin sansanin Barcelona, maganar rajistan yan wasa kwai da gaske ƙalubale ne na musamman da yake cikin ƙungiyar. Dan mun sani suna dakon ba'asi daga bakin kotu dangane da rajistar ɗan wasa Dani Olmo tare da Pau Victor a 'yan kwanaki masu zuwa. 27 ga watan Disamban nan ne suke dakon wannan ba'asi a daidai wannan lokaci. To wannan ba'asi a halin yanzu da suke jira, ana ganin za su yi yunkuri na ganin sun sabunta kontragin ɗan wasa Pedri, wanda gaskiya Pedri a wannan kakan yana bala'i. Pedri mai ne, dan ana ganin ma kamar da bayanai suka nuna shine mutumin da ya kasance kamar kyauta na wato bikin Kirsimeti da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick ya samu. Shi kaɗai ne a 'yan kwanakin baya bayan nan Hansi Flick zai iya kallo hankalinsa ya kwanta kuma samu nutsuwa a cikin sansanin Barcelona. Dan gaskiya yana bala'i. Karawansu da Atletico nan da a ce kowa irin ƙwallon da sun yi amfani da damammakin su ko da ɗaɗɗaya ne, kamar yadda amfani da damansa guda ɗaya shi ma shikenan. Da sun ci ko biyar ne ai. To shine dai wasa 31 gayan nan ya buga fa a wannan kakan duka. Ya buga su gabaki ɗaya murza su. Duk da wannan takun da ya je ƙasar Sifaniya aka yi mai ɗin, amma ya dawo ya ci gaba da bala'i. To yanzu dai an bayyana cewa shi ɗin ma shi da Gavi sabunta contractin su a hukumance ya ta'allaka ne akan maganin kuɗin shiga a cikin sansanin Barcelona. Yawwa, dan ana ganin dai a daidai wannan lokaci idan har Allah ya taimake su suka fito da hanyar da za su bi domin ganin cewa sun yi rijista wa Dani Olmo da kuma Pau Victor, shikenan magana ya riga da ya kare. Idan kuma hakan bai yi ba, to dole ne sabunta kontragin ɗan wasa Pedri tare da Gavi sai ya kai watan Yuni. Yawwa, idan kuma suka ci sa'a nan ma aka samu euro miliyan 120 daga kuɗaɗen kujeru na musamman a cikin filin wasa na Camp Nou, shikenan. Hakan zai taimaka ma ga baki ɗaya rijista wa duka 'yan wasan, har ma a samu a rijistan sabon kontragin ɗan wasa Ronald Araujo a cikin sansanin Barcelona kamar yadda bayanai suka nuna. To dai kaji. Yawwa, to waɗannan kuɗaɗen ne su fito shine abin da ake lissafi, amma kuma ta ina kuɗi za su fito daga filin wasan da ba a kammala ba. Shi ma ka zauna ka nazari akan wannan lamari ƙwarai da gaske. Barcelona dai a halin yanzu suna tsaka mai wuya. Bari mu jira 27 mu gani. 27 ya juma'a ne bayan bikin Kirsimeti da Boxing Day ɗin nan ne shikenan. Za a ji ba'asi daga bakin kotu kan rajistar Dani Olmo. Olmo yana ta bayani a shafukan sada zumunta, na ga maka inda ka san ya fara bankwana da Barcelona ba a bawa, amma dai za mu zuba ido mu gani da lamarin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kai mu dangana bayani kan matashin ɗan wasa Lamine Yamal a cikin sansanin Barcelona a halin yanzu a daidai wannan lokaci. Lamine Yamal bayanai sun tabbatar da cewa dawowansa daga raunin da ya gabata ya dawo ne daga wannan rauni ba tare da ya kammala samun cikakkiyar lafiya ba. Ya dawo ne yana jin ciwo a ƙafansa. Kuma a lokacin abin da ya sa yunkurin dawowa kawai shine ya dawo ya tallafa ƙungiyarsa ta Barcelona saboda tana buƙatarsa a filin wasa. To ga dai shi yanzu abin da ta haifa maka yi. Dan karawansu da Atletico Madrid shi ma bayanai sun tabbatar yana zaune ne a benci kawai na ta kuza a shari'a shi kaɗansa. Musamman ƙwallaye da aka zira Barcelona. Ƙwallon farko da Marc Casado ya fito da ita tun daga nan ya hau kuza a shari'a har Rodrigo de Paul sha. Ƙwallon na biyu ma da Molina ya saro ta nan yana kuza a shari'a har Sørloth ya zira wannan ƙwallo a raga. To ka gani matsalan kenan, abin da kullum ake gudu. Kada ya zama na cewa kana ɗauke da rauni, kana ɗauke da ciwo ka da fagen daga. Zaka koma kuma sai ka koma kai daɗe wanda ba a yi tsammani ba. Na gan shi a ƙasar Dubai, amma na ga akwai takalmi a ƙafansa har yanzu. Takalmin da yake taimaka ƙafan domin ganin cewa ya murmure da wuri. Da ma takalmin ya saka tantini da ya fiye mai, amma ya zama da cewa wai kayan hanzarin dawowa. Allah koma za ka yi. Haƙuri ka jira rauni ya murmure malam. In ya murmure ka da kan ganiyan ka zo ka buga ƙwallo cikin kwanciyar hankali shine abin da ya kamata. Amma tun yanzu kana shekara 17 kana hanzarin dawowa kana waye duk in za ka kwafsa. Allah za ka kwafsa sai ka hallaka kanka kafin aje ko ina yi. Kuma abin da da yawa daga cikin adawa suke addu'a ba kenan, ka samu rauni sai a samu nutsuwa. Gashi yanzu ka samu rauni ka koma gefe guda kana zanne ana cin ƙungiyar ka ba abin da za ka yi. Na gaya maka in dai har Lamine Yamal ya ci gaba da tafiya aka bayanin da su sake fulka addu'an su da sai Rabi'u suke zai tabbata ne kawai.
Wallahi zai tabbata ne, saboda shi ma zai zo ta jinyar raunuka ne ta sahun Ansu Fati, wanda Ansu Fati wa ma san inda yake. Ansu Fati na nan sai dai ya ta lissafin zai ba zai hutu sosai ba, zai atisaye, in an dawo zai dawo, zai yi kaza, za a bashi dama na ƙarshe, duk haka bayanin yake. Amma kuma duk labarin banza ne, saboda ana tafiya ne kusan a guri guda ɗaya. Shatale-tale kawai ake, aje a dawo, aje a dawo, aje a dawo. Saboda ɗan wasan wannan raunin ya riga ya gama da shi. Ka kwantar da hankalinka Yamal, ka nutsu kawai. In kana da rauni ka huta, ka murmure daga rauni ka dawo. In ba rauni a baka ƙwallo ka yanki wanda zaka yanka, ka ba da tallafi wanda zaka bayar, ka zura ƙwallo a raga, shine abin da muka saka ka. Kawai shikenan. Asirinka a rufe, hankalinka a kwance. Amma ba maganan hanzarin dawowa daga rauni a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yawwa, kilu ne kawai za ta ja kuma gashi yanzu mata ma jawo. Kana zaune kana kallo ana buga wasanni ba abin da zaka yi. Kai mu ajiye bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. A cikin sansanin Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu ƙungiyar da yiwuwar za ta iya samun tayin ɗan wasa Randal Kolo Muani a wato kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu domin a taimaka mata da cike giɓin da ɗan wasa Bukayo Saka na ƙungiyar ya tafi ya bari na wannan rauni da ke ɗauke da shi. Yanzu dan Allah an za ku mai gurbin Bukayo Saka sai ku sayi Randal Kolo Muani a maganar gaskiya. Duk wanda ya mun tayin Kolo Muani idan ba sai in hambare shi ba, sai in sari mutum. Billahi lazi, me zan yi da Kolo Muani tsakani da Allah? Kolo Muani an tsine mar tuntuni ba, tsinanne ne wallahi tallahi, an duk duniya kuwa tsine masa. Wato kasan Argentina ne kaɗai suka sami albarka saboda ya barin wannan dama. Kuma tun daga nan bai ƙara komai ba a ƙwallo. Saboda ya zama shirme, tsinuwan mutane da yawa, kuma dama banda abin ka ba, ko da bakin wani da kyau bakin wani ba kyau ai. Wallahi na gaya maka. To shine dai abin sai godiya kawai. Amma dai in kuka ɗauki Kolo Muani kun ɗauki karfa ba, ba za ku ji burimiya ba in ga muku. Allah dai ya sauka. Kai a daidai wannan lokacin ga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.